Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari, za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari, za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha, Sirrinsu Media.
Rana da ta fito hannu baya iya tarewa. Sirrinsu Media su kaɗai ake ganewa. Tunda sun iya, jama'a suna yabawa. Duk da sun jima, sunan su yayi daɗewa. Sirrinsu Media jama'a.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar da yadda kuka gani yadda muka zazzanta da mutane a cikin Sirrinsu Media, ku biyo mu domin ku sha kallo. Sirrinsu Media, domin duk wanda ya amsa tambayoyin da muka tambaye shi a cikin Sirrinsu Media yana da babbar kyauta. Ku biyo mu domin ku sha kallo. Sirrinsu Media. Malam, 'yan mata biyu ne suke son ka. Ɗaya mai tsafta amma bata iya soyayya ba. Ɗaya kuma ƙazama ce amma ta iya soyayya. A cikin wayannan 'yan mata biyun, wace za ka aura?
Eto, zan iya auren wannan ƙazama saboda iya soyayyan nan da ta yi.
To ko me yasa za ka auri ƙazama?
Idan na auri ƙazama, a matsayina na matashi wanda ina ganin na auri ƙazama ne, tunda ina da tsafta zan iya saita ta dawo tsafta, ita ma ta zama mai tsafta.
Gaskiya magana ta domin Allah, ni a ra'ayina ƙazaman na ita zan nemo in aura. Idan na aura, in Allah ya sa ina da ɗan canji, to zan gyara kayata mu ci gaba da soyaywar mu.
Ni dai gaskiya na ra'ayin na fi son ƙazamar.
Ko me yasa kake son ka auri ƙazama?
Saboda gaskiya ina tunanin ina da 'yan canjikan da zan wanke ta.
Gaskiya gara aure ƙazaman nan, saboda ko ta halin yaya, in dai Allah ya hore mu, zan gyara ta. Yawa, don haka ita na fi so sai in gyara ta hankali, sai mu ci gaba da soyaywar mu.
Ni na fi son ƙazamar.
Ko za ka iya gaya mana dalilin da yasa ka fi son ƙazamar, baba?
Gaskiya ne zan gaya miki. Saboda ko faɗa muka da ita, na je gidansu ma'aifanta ba za su yi min masifa ta yaji ba, ladabi za su yi da biyayya, saboda dawo da ita shirki sai mai shi. Kaya sai mai shi. Ba za ta kawo ƙalubalen mijinta ba.
Ok baba, kana nufin kenan idan ka aure ta, wannan ƙazantar ba za ta sa a hankula a hankula, saboda ta iya soyayya ka gyara ta.
Tun da mata iya abinci, ai ni alhamdulillah.
Shi kenan.
Cikin gida a rufe, sannan zan fito ma abinci ƙofar gida, in ka ci ka ji da daɗi, baka san matar da ta yi ba.
A cikin mata guda biyu, ɗaya ƙazama ba ta iya soyayya ba, ɗaya kuma mai tsafta, eh, mai kuma ta iya soyayya. To a ciki ai wannan ɗauki mai tsafta ɗin, da kaina hankali sai in koya mata yau da gobe ta ƙarfin wasa.
To ko me yasa ka ce gara ka ɗauki mai tsafta?
Eh, ai a hankali ina mata abin alkhairi, namu irin namu na 'yan kasuwa kenan. Ina mata, in Allah ya so yarda, haka zan jawo hankalin ta in Allah yarda.
Ok, kana nufin ka ce ana koya ma mace soyayya?
In ma ba a koyawa, ni zan fara da kaina in Allah yarda.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Suna na Rukayya Abubakar. Kun dai ji irin tambayoyin da muka yi wa mutane, kuma kun ji irin amsoshin da suka ba mu. Ga mai sha'awar shi ma ya ɗora tashi tambayar, kai ku tuntuɓe mu a yanar gizo mu ta Sirrinsu Media.
Sirrinsu.